Wannan makon shirin lafiyarmu zai mai da hankali ne akan barazanar lafiya da ke tattare da matsanancin zafi da ƙasashe suke fuskanta a wannan lokaci. Wani ƙwararren likita a birnin Jos na Najeriya ya yi tsokaci akan tasirin matsanancin zafi ga jikin ɗan adam da hanyoyin kariya. Bugu da ƙari kuma, me kuke yi don sanyaya jikinku da tabbatar da cewa jikinku bai rasa ruwa ba? Wasu 'yan Najeriya sun bayyana mana matakan da suke ɗauka. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Maraba da kasancewa da mu a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon tare da ni Aisha Mu'azu. A duk faɗin duniya ana fuskantar matsanancin zafi. Kama daga Turai zuwa Amurka, Asiya da Australia ana samun alƙaluman zafi da suka zarta ma'aunin da aka saba gani a ɗaya. Lokacin aikin hajin bana, wanda ya gudana a watan Yuni, sama da mutane 1,300 ne suka mutu a ƙasar Saudiyya a sanadiyar matsanancin zafi, bisa bayanan ma'aikatar lafiya ta Saudiyya. Wasu ma'aurata 'yan asalin ƙasar Sierra Leone mazauna jihar Maryland sun kasance cikin mutanen da suka mutu a ƙasa mai tsarki a sanadiyar matsanancin zafi da aka fuskanta a lokacin aikin hajin na bana. Alƙaluma na ma'aunin yanayi na duniya sun nuna cewa matakin zafi a duniya ya haura da maki 2.3 na ma'aunin Fahrenheit, kuma sauyin yanayi yana daɗa ɗumama yanayin duniya, lamarin da ya sa ake daɗa samun ta'azzarar matsanancin zafi na lokaci mai tsawo. Amurka tana samun yanayi mafi tsanani, inda wuraren da aka san cewa suna da sanyi sosai dama kamar Seattle, a yanzu suna fuskantar matsanancin zafi da ya haura maki 100 na ma'aunin Fahrenheit a kwana uku a jere. A yankin yammacin Afirka a farkon shekarar nan, an yi fama da matsanancin zafi wanda ya sa asibitoci suka cika maƙil da marasa lafiya a wasu sassan nahiyar. Akalla masu yawon buɗe ido shida ne suka mutu a ƙasar Girka a watan Yuni saboda zafi wanda ba a saba gani a yankin ba. Masana harkokin lafiya sun ce matsalolin lafiyar da ake fuskanta sakamakon matsanancin zafi sun haɗa da jin gajiya, bugun zuciya, kafewar jini a jiki, sai kuma wasu lokutan yakan kashe mutane. Dattawa, ƙananan yara da kuma mutanen da suke fama da wasu nau'ukan cutuka sun fi zama cikin haɗari. A sa'ad da mutum yake gumi, ruwan jikin shi ne yake fita har ya kai matakin da zai takura wa ƙodarsa. Ƙonewar ruwan jiki yana iya kai ga ɗimuwa wanda yake kai ga gaɓoɓin jikin shi su daina aiki sakamakon rashin kai komon jini, iskar oxygen da sinadarai masu mahimmanci. Wannan yana iya haifar wa mutum firgici wanda yake kai ga wani yanayi mai kama da farfaɗiya, daga nan kuma sai mutuwa. Zafi yana tasiri ga ƙwaƙwalwa, yana iya haifar da ɗimaucewa ko kuma ya kasa tunani. Likitoci sun ce abin da ya fi kashe mutane a sanadiyar zafi shine yanayin takura da zuciya take fuskanta, musamman ma ga mutanen da suke fama da matsalolin ciwon zuciya. Dr. Ahmed Sabo ƙwararren likita ne a birnin Jos na Najeriya, kuma ya yi mana ƙarin bayani a game da tasirin yanayin zafi da yadda mutane za su kare kansu.
Gurbataccen iska daga motoci, daga mutane, daga harkan kone-konen daji shi yake zuwa sama ya da masana'antu, shi yake kawo wannan ɗumaman duniya. Kuma an daɗe ana ta hasashen cewa abin zai kamari ya zama matsala saboda kankara da ke arewacin duniya, su yankin da ake kira Scandinavia da arewacin Turai, su Iceland, su yankin kudancin Amurka da ake kira shi Alaska, da yankin Rasha da ake kira Siberia da kankara ne, yanzu abin yana ta narkewa kuma yana ta ƙara yawan narkakken ruwa. Maimakon da ya zama kankara ya adanu a wuri ɗaya, yanzu yana ta sirka ruwa. So abin yana kawo damuwoyi da dama na canjin yanayi, climate change. Wani wuri inda babu ruwa, ɗan ruwan ya ƙaru matakila sosai ma, har da masifin ambaliya da ake ta samu. Wurin da da baya da zafi yanzu ya zama yana da zafi.
Garin da da yake tsibiri, yanzu ruwan yana ta zuwa yana neman haɗa tsibirin. Waɗansu sun fara shirin tashi ma daga ƙasarsu wanda tsibiri ne. Gashi dai mun fara ɗiban kashin mu a hannu. Kowa ya san matsalolin da ke akwai. Ko ina yanzu a duniya zafi ya yawa. Kuma abubuwan da suke na matsaloli da ke tafe da zafin muna ta ganin su suna ta ƙaruwa. Mutum duk zafin da za a yi, in dai bai wuce kima ba, jikin mutum yana zauna daidai. Shi yasa ake kiran mutum da sauran dabbobin da suke da gashi a jikinsu, wato ma masu shayarwa da nono suna da kuma gashi kuma su haihuwa suke. Da daman mu muna homothermic, ma'ana ko mun zafin wuri ko mun sanyin wuri, yawanci jikinmu zai tsaya a zafi ɗaya, 37 degrees centigrade amma auni zafi ba ma wuce haka. Shi yasa in sanyi ya nemi yawa, jikinka zai ta karkarwa, rawan sanyi, saboda ya samu sinadarin zafin da zai sa jikin ya ɗumi ya zauna a 37. In zafi yawa za ka yi zufa, saboda in ka yi zufa sai jikinka ya zo daidai. To in aka ƙure maneji na zafi ya kai 45, to mutum zai iya samun abin da ake kira heat stroke, wato kusan mutum zai ɗauke wuta. Mun tuna a Maiduguri a Najeriya an taɓa samun matsalar da lokacin azumi zafi ya yawa, mutane suna ta sa kankara saboda samu sauƙin zafin, a jini ya dinga daskarewa, suna ta mutuwa. To amma kuma halittu na ƙwayakin ciwo da suke kewaye da mu, in zafi ya yawa suna ƙara hayayyafa. So inda misali babu sauro da, kamar kudancin Turai, kamar yankin Sicily na Italy, sun ka akwai rahoton da nuna cewa sauraye sun fara yawa, su ma sun fara samun matsalar malaria. Malaria ba damuwa ba ne a Turai, Europe, saboda suna da sanyi, sauro bai da ƙarfi. Zafi kamar Maiduguri, Sokoto, Kebbi da wasu ɓangarorin Katsina, mutum zai yanke jiki ya faɗi lokaci ɗaya shiɗe saboda zafin ya yawa. Ya yi zufan, ya yi zufan, amma zafin ya wuce yadda zufa zai takaita zafin da jiki zai ɗauka. Abin da ke sa mutane suke yanke jiki su faɗi shine abin da muka faɗa a matsayin heat stroke na kai tsaye kenan. Zafin ya yi yawa, mutum ya yi hakin, ya yi zufan, ya kai intaha, ya sha ruwan, ya zuba ruwan a jikin shi, amma sai ya kai matakin da ƙwaƙwalwa ta daina aiki, jiki ya rufe, mutum jiki ya shut down kenan. To wannan abin da ke kawo kenan kai tsaye. Na farko akwai abin da al'umma ta yi gaba ɗaya, akwai kuma abin da mutane za su yi ɗaiɗaiku. Na al'umma gaba ɗaya, mu rage ƙone-ƙonen itatuwa. Yadda ake sare itatuwa ake sawa a bakin hanya, motoci suna ta jida, ana ke ƙona su kuma a yi gawayi. Abin ya nuna kamar ba ma son kanmu ne, kamar taron aradu da ka ne, kamar mutumin da yake neman mutuwa ne. Wannan ɗabi'a abin da ta nuna kenan, domin akwai ecological fund a ƙasar nan, sai dai ba amfani da shi sosai. To mutane za su iya taimakon kansu a gari ta hanyar yawan shan ruwa, ya sa bishiyan a gidansu. Air condition ba kowa ne, air condition ta na'urar sanya wuri ba kowa ne zai iya ba, ga makamashin lantarki da muke biya yayi tsada. Saboda haka akan yi ƙoƙari a yi, za a gina gida a yi manya-manyan window da ƙarafuna masu kyau na kariya saboda masu barayi da ka iya shigowa. In akwai babban window ko 'yar ƙaramar fanka ne zai iya taimakawa domin a dinga samun iska mai ɗan daɗi daɗi daga waje, kara a cushe ga zafin ɗaki ga ba iska. To a dinga dole ne a zamanin za a yi gida a samu cross ventilation, ga windon shigowar iska, ga windon fita, wato tagan shigan iska da tagan fitan iska. Shi a samu cross ventilation, iska zai dinga ratsawa, za a samu sauƙi. To wannan abubuwa duk abubuwa da ya kamata masana a zauna ne a tattauna a gaya mutane abin da su dinga yi. In ana zafi shan ruwa na da muhimmanci, ba kamar mutane su ce ai ni bana shan ruwa ba sai na ko na ci abinci.
Waɗanne matakai ne kuke ɗauka don kare kai daga matsanancin zafi? Sannan, me mutum zai iya yi idan ya kasance babu wutar lantarki da zai kunna na'urar sanyaya wuri ko fanka? Ga abin da wasu mazauna Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, suke cewa.
Sanadiyan haka ina yawan jiƙa ORS ina sha, sannan kuma ina yawan shan 'ya'yan itace irin su kankana, pineapple haka da sauransu, su mango, dai ga su nan dai da sauransu. Dai ina yawan shan kayan itace. Shine abun da nake yawan sha. In rana ya mun zafi da yawa, zan je in watsa ruwa in yi wanka, sannan in samu inuwa in ɗan huta in yi bacci in na ga dama, in na ga dama kuma in shiga inuwa, aikin da zan yi in yi shi a inuwa.
Nakan sha ko lemu haka ko ruwa mai sanyi. To a iya tunanina, yanda nake samun jikina ba tare da ina tunanin ruwa ya gaza ma a jiki ba kenan. Zan nema ruwan sanyi in watsa ma jikina, sai in tunkaro yanda ko either AC ko fanka yake don in nishaɗu cikin rayuwana.
Bayan na watsa ruwa, nakan koma inuwa yanda dai na san ko da forest da zan sha iska, ko kuma in koma falo.
So yawanci abin da nike yi kafin in fita daga gida, ina yawan sa ruwa a gora, ko kuma in ban tuna sa ruwa a gora in fita da shi ba, ina yawan siya ruwan a waje. Ina son yawan fita da ruwa na a gora ina sha kowane lokaci. Dan na san kowane lokacin na fita yawan surutu nike ina magana don abubuwan da nike yi. So bana so ina magana harshena yana yawan bushewa, so ina yawan riƙe ruwa ko in siya ruwa a waje. Da ina yawan siya kamar su Coke ina yawan siya irin su carbonated drinks ɗinnan, da ina yawan shan su sosai sosai. Amma of recent na je na duba sugar level ina, it wasn't really really that good that much, and I was just trying to become a little bit health conscious. So na zo na ɗan rage su. So ruwa nike yawan siya yanzu ko ruwa nike yawan sha yanzu, na rage su wannan kaɗan. Ina yawan ɗan fita in sha haske a iska a waje, don ban son, don wasu lokaci zan iya kunna fanka amma na wajen nan yana ɗan kwantar mun da hankali.
Duk lokacin da na ɗau tsawon lokaci ban sha ruwa ba, zan je numfashina baya, bai yi yanda ya kamata. Sannan zan ga gaba ɗaya jikina yayi weak. Za ka iya ɗan tsawon lokaci baka ci abinci ba, amma ruwa, in ka rasa ruwa, jikinka ma zai rage. Ina shan ruwa at least 6 to 7, wannan ruwa 50 cl every day aƙalla. So ruwa yana da mahimmanci a jiki. Ni ina shan juice sometime, irin orange juice ɗin nan, sometime irin apple juice ɗin nan da sauransu. Sometime zan sha ruwa mai sanyi, sometime kuma zan zuba ruwan sanyi a kai, irin zan shawa at least two times a day, da safe kafin in je aiki, da daddare in na dawo, ko da yamma. Shi yasa za ka ga in mutum yana aiki a under irin site, irin construction work ɗin nan, so za ka ga basa rasa ko irin ƙwallo ne, masu football players, za ka ga idan suna buga ƙwallo, abin da yake focus ɗinsu shine su samu su aje ruwa idan an je half time ko kuma player ya gaji ko kuma zafin rana, ya ɗan sauri ya sha ruwa.
Yayin da ake ci gaba da samun karuwar yanayin zafi, mutane suna ƙara shan ruwan sanyi. Amma ko kun san cewa akwai wasu nau'ukan abincin da suke taimakawa mutum samun sauƙin zafi? Ku ba mu aron kunnuwanku. Mai yiwuwa kun taɓa jin kalmar nan a harshen Turanci, cool as a cucumber, wanda za mu iya fassara ta da sanyi kamar gurji. Bisa bayanan masana abinci, kaso 96 na gurji ko kuma cucumber ruwa ne. Gurjin yana wadata jiki da ruwa sannan ya sanyaya zafin jikin mutum. Ana iya kwaɗan shi ko kuma a haɗa shi da citta da lemun tsami a niƙe su a matsayin lemun sha ko juice. Ruwan kwakwa yana da tasiri a lokacin zafi, sannan a wani ɓangaren kuma yana wadata jikin mutum da ruwa ya kuma ba shi kuzari tsawon wuni guda. Shi ma mangwaro yana da tasiri ga lafiya daban-daban, wanda daga cikinsu yana sanyaya jiki. Kayan ganye kamar su alayyaho, latas da kabeji suna ɗauke da sinadarai masu mahimmanci sosai kamar calcium, wanda yake da tasiri ga sanyaya jikin mutum. Ana iya niƙe su a yi smoothie da su ko kuma a yi kwaɗon su ko a dafa su a haɗa da wani abinci. Kankana tana ɗauke da sinadarai masu mahimmanci waɗanda jikin ɗan adam yake buƙata. Baya ga wadata jiki da ruwa, tana kuma inganta jiki da sinadarai kamar vitamin B, magnesium, potassium da fiber. Iya rahotannin da muka tanada muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Sai a ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu haɗu a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'asala.